Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu a sakamakon mummunar girgizar ƙasar da aka yi a tsakiyar Italiya. Babban bankin Najeriya ya dakatar da wasu bankuna tara a ƙasar daga yin hada-hadar kuɗaɗen waje. Za mu ji dalili. Dubban jama'a ne kuma ke kwarara kowace rana zuwa wani yankin hamada a Mauritania, inda aka gano arzikin zinare, sai dai ba kowa bane ke samun amfani. Ana fargabar cewa mutane akalla 120 ne suka halaka sakamakon wata mummunar girgizar ƙasa a tsakiyar Italiya. Girgizar ƙasar ta faru ne a kusa da garin Norcia na yankin Umbria, kuma tana da ƙarfin maki 6.2 a ma'aunin Richter. Ta fi shafar garuruwan Amatrice da Accumoli da kuma ƙauyen Peschiera del Tronto. Har yanzu dai masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira da rayukansu. An kuma kafa wasu asibitocin wucin gadi inda ake jinyar waɗanda suka jikkata. Ga rahoton Jime Sale, amma wasu hotunan na iya tayar da hankali.
Can cikin tsaunukan Apennine, wani yanki na Italiya ya dargaje. Girgizar ƙasar ta shafi mazauna Amatrice. Mutanen garin na shirin bikin bazara, kuma suna cikin bacci lokacin da lamarin ya faru. Ta cikin baraguzai, ma'aikatan agaji sun yi ƙoƙarin gano masu sauran numfashi. Akwai waɗanda suka tsira da rayukansu da yawa, sai dai suna cikin mawuyacin hali. Da wuya ka fahimci yadda garinku zai iya rugujewa cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci.
Babu wani abin da ya rage a tsaye. Ina jajantawa mutane da yawa da ke a ƙarƙashin baraguzai. Mutane ne da nake ƙauna. Ina jajantawa, ina fatan suna lafiya.
Lamarin ya shafi ƙauyen Capodacqua. A nan wani jami'i na magana da wata mata da ta makale. Ya tambaye ta ko kina iya yin numfashi? Sai ta amsa ta ce kaɗan kaɗan. Ya ce ki kwantar da hankalinki, za mu zo mu same ki in Allah ya yarda. A Amatrice, Sista Mariana ta shaida mana cewar an fito da ita daga cikin tarkacin cocinta. Wasu daga cikin abokan aikinta har yanzu suna can a makale.
A lokacin da na farga da abin da ke faruwa, na yi ƙoƙarin ɓoye kaina a ƙarƙashin gado. Daga nan sai na fito don neman taimako, to amma babu wanda ya ji ni.
Wannan yanki dai na fama da girgizar ƙasa, to amma babu wanda ya tsammaci wannan. Irin ɓarnar da girgizar ƙasar ta dai a bayyane take, kusan babu abin da ya rage a garin.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Babban bankin Najeriya ya dakatar da wasu bankuna tara a ƙasar daga yin hada-hadar kuɗaɗen waje. Matakin ya biyo bayan gazawar da bankunan suka yi ne na zuba fiye da dala biliyan 2 na kuɗin mai ga Baitulmani. A bara ne dai gwamnati ta kafa wani asusu inda ya kamata duka ma'aikatan gwamnati su zuba kuɗaɗe a wani mataki na yaƙi da cin hanci. Gadi Abdullahi Kaura Abubakar da ƙarin bayani daga Abuja.
A shekarar da ta gabata ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci dukkanin ma'aikatun gwamnati da su ajiye duk kuɗaɗen gwamnati a wani asusun bai ɗaya da aka buɗe a babban bankin ƙasar, wato Central Bank da ke bayana. Amma bisa ga dukkan alamu ba kowa bane ya yi amfani da wannan umarnin na shugaban ƙasa. Aƙalla bankuna tara ne babban bankin ƙasar ya haramta musu hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje a yanzu, bisa ga zargin da ake musu na ƙin biyan wasu kudade har biliyan 2 a asusun bai ɗayan na gwamnati. Ya kuma ce haramcin na nan har sai bankunan sun saka kuɗin a cikin lalitar gwamnati. Tun bullo da wannan sabon tsari na asusun bai ɗaya na gwamnati domin magance matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya dai, rahotanni na cewa bankuna masu zaman kansu sun rasa biliyoyin daloli na ajiya, lamarin da ya tilasta musu rage yawan ma'aikatansu. Abdullahi Kaura Abubakar, BBC Hausa a Abuja.
To ko ne tasiri wannan mataki da babban bankin na Najeriya ya ɗauka zai yi akan bankunan da ma tattalin arzikin ƙasar? Tambayar kenan da BBC ta yi wa Dr. Obadiah Mai Lafiya, tsohon mataimakin gwamnan babban bankin na Najeriya.
Za su ɗan samu damuwa, shakka babu, amma akwai wadda abin ba zai dame su ba. Na ji cewa UBA ma yanzu sun samu, har sun riga sun biya nasu kuɗin, wato miliyan 500 Da sun ajiye asusunsu na UBA ɗin. Amma shawaran bankunan kam ina ga kaman za su samu ɗan damuwa. Amma na da fata za su sasanta tare da babban bankin Najeriya domin a samu hanya da za su biya wannan kuɗin domin kar su ƙetare doka yadda ya kamata.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Tankokin yaƙin Turkiya sun kutsa cikin arewacin Siriya a wani yunkuri na korar mayaƙan IS daga wani gari da ke kan iyakar ƙasashen biyu. Suna samun goyon bayan jiragen yaƙin Amurka. Turkiya dai ta ce farmakin nata zai kuma taimaka wajen katse hanzarin masu fafutuka na Kurdawa. Darajar kuɗin Afirka ta Kudu da ta hannayen jarin bankunan ƙasar sun faɗi bayan an ruwaito cewa ministan kuɗin ƙasar Pravin Gordhan ya ƙi ya amsa tambayoyi daga 'yan sandan ƙasar. Rahotanni sun ce ana binciken Mr. Gordhan ne bisa zargin leƙen asirin 'yan siyasa a lokacin da yake shugabantar ma'aikatar haraji ta ƙasar. Ya ce zargin ba shi da tushe. To wani yanki na hamada a Mauritania ya kasance wuri na baya-bayanan da aka gano arzikin zinare a Afirka. Dubban jama'a ne da yake kwarara zuwa yankin a kowace rana domin cin gajiyar arzikin. Sai dai aikin na da wahala saboda yanayin tsananin zafin da ake fama da shi, amma dai ana samun amfani. Gadai rahoton Bilkisu Babangida.
Nan a tsakiyar hamada, dubban 'yan Murtaniya na bin mafarki ɗaya, su zama masu arziki. Labarin samun dubun dubatar daloli ya tayar da rububin neman zinari. An tambayi waɗannan mutanen yawan zinarin da suka haƙo. Wannan ya ce a rana ya haƙo giram 1 kawai.
1 gram.
Yayin da wannan kuma ya ce ya haƙo giram 6, abin da darajarsa wata dukiya ce mai dama.
That's a fortune, huh?
A wata ƙasar da rashin aikin yi ya yi yawa, samun damar haƙo zinari abu ne da ba za a ƙi ba. Wasu sun samu zinarin da zai iya siya musu gida. A cikin matsanancin zafi, tare da rayuwa ƙalilan, sannan babu hanyar samun kula da lafiya cikin sauƙi. Sun kwashe kwanaki suna haƙar zinarin. Mafarkinsu ne kawai yake sa suna jurewa wannan mawuyacin yanayi, kuma wasu za su iya sadaukar da komai. Ahmed ya saka makomarsa cikin wani hali.
Na dawo daga waje don samun damar yin aiki a ƙasata. Na dawo da dukkanin 'ya'yana da kuma matata. Na sayar da komai, ina son samun zinare, in samu sabuwar rayuwa.
Kafin yin tafiyar mai nisa, Ahmed na buƙatar sayan lasisin haƙo zinarin na dala 300 da kuma kashe dubbai akan kayan aiki. To amma a yayin da kashi 1 cikin huɗu na 'yan Murtaniya ke rayuwa a ƙasa da mizanin fatara, gwamnati ta ce shawararta ta bari a haƙo zinari za ta inganta rayuwar iyalai da yawa. Bayan babbar kasadar da Ahmed ya ɗauka, ya kuma kashe kwanaki 27 a nan, abin da ya samu baki ɗaya shine giram 6 na zinari, kwatankwacin kashi 1 cikin 100 na abin da ya kashe. Amma kuma kamar wasu da yawa, ya dawo yana fatan sake gwada sa'arsa.
To a fagen wasanni kuma ana ci gaba da gasar cin kofin zakarun Turai. Yanzu haka Manchester City na fafatawa a gida da Steaua Bucharest. A halin yanzu dai Manchester City din na da ci ɗaya, Steaua Bucharest kuma na nema. A waje ɗaya kuma kociyan Celtic Brendan Rodgers ya yaba wa kulob ɗinsa bisa nasarar da ya yi zuwa zagaye na gaba na gasar ta zakarun Turai bayan ya fitar da Hapoel Beer Sheva na Isra'ila. Manajan West Ham Slaven Bilic ya ce yana son sayan ɗan wasan gaban Manchester City da kuma Ivory Coast Wilfried Bony. 'Yan wasan gaban West Ham ɗin Andy Carroll da Andre Ayew dukansu suna fama da raunuka. A bara ne dai Bony ya koma Manchester City inda ya ci ƙwallaye 10 a wasanni 20 da ya buga, amma har yanzu bai taka leda a kakar wasannin bana ba. To za ku iya samun duka waɗannan labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.